Masha Allah, na tabbata wannan labarin zai yi wa kowane ɗan Najeriya daɗi. Domin kuwa a yanzu haka wannan malami dai ya sha alwashin cewa sai ya haukatar da dukkanin yaran Bello Turji, inda ya ce a yanzu haka yana da rahoto ko kuma labari tabbatacce kuma sahihin labarin cewa a yanzu haka Bello Turji yana can a kwance cikin wani hali kuma na rashin lafiya, inda ya ce a yanzu haka sai an kwantar da shi kuma sai an tayar da shi, kuma kashi a wando yake yi, fitsari a wando yake yi. Wannan malamin da kuke gani ya daɗe yana yin aiki akan Bello Turji, wanda ya fito yake bayyana wa duniya irin nasarorin da yake samu akan 'yan ta'adda tun daga ranar da ya sha alwashin cewa zai yaƙe su da irin asiri da kuma surkulle da kuma sani da Allah ya ba su a matsayinsu na malamai. Shi dai wannan malami yana nan a Maiduguri, wanda kuma ya ce ya sha alwashin zai taimaki ƙasarsa Najeriya ne da irin baiwa da Allah ya ba shi na tsubbace-tsubbace. Sanin kowa ne cewa akwai malamai 'yan tsubbu wanda su kuma babu abin da suke yi face cutar da mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba idan aka biya su. Shi kuma wannan malami a nasa ɓangaren ya ce ba zai bi wannan hanya ba, zai yi amfani da iliminsa ne wajen ganin ya yaƙi 'yan ta'addan Najeriya waɗanda suka hana al'umma zama lafiya, inda ya ce a sa ido a gani, zai fara aiki akan Bello Turji kuma in Allah ya yarda sai ya kawo ƙarshen shi. Da fari dai mutane sun ɗauka maganganun da yake yi da wasa ne, sai daga baya aka ga irin ayyukan da yake yi, sannan kuma aka fara tabbatar da irin abubuwan da yake yi. Kar mu cika ku da surutu, za mu saka muku wani bidiyo a nan gaba wanda a ciki za ku ga 'yan ta'adda suna cikin wani hali, cikin wani mawuyacin hali, bayan da malamin ya ce za a gan su a cikin wani mawuyacin hali, kai har sai ta kai da suna faɗa junansu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda, ya kuma kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin. Idan wannan shine karin ku na farko, muna roƙo da ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da a yi mana like.